أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب قلبي وعدلي بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من أن تؤمن بإلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بكشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. To shine sai fara kiran ɗawisu da yake a ɗawisu, sai naman ɗawisu daga cikin can sai ya taso sai ya haɗe da nan, wannan nama ya taso ya zo ya haɗe da nan, wannan ya taso ya haɗe nan, wannan gashi ya tashi daga wannan dutse ya zo ya haɗe nan, gaba haka suka dinga haɗuwa gaba ɗaya, sai da ɗawisu gaba ɗaya ya haɗe. Yanzu yana gama Annabi Ibrahim yana zuwa, sai Annabi Ibrahim ya same kan kawai shi nan, sai kan ya shiga kawai shi nan sai ya kuka. Sannan sai ya kira wata tabara, ina ma tabara, wannan naman ya shiga wannan, wannan naman ya shiga wannan, wannan ƙashin wannan ya shiga wannan, wannan gashi ya shiga wannan, gaba ɗaya da tattabara gaba ita ma ta haɗe ta zo Annabi Ibrahim ya sa mata kai, ita ma kansa ya shiga sai ta kuka. To shikenan da ta kuka shikenan, sannan sai Annabi Ibrahim ya kirawo shi ma abin nan hankaka, shi ma yana ganin wannan naman ya shiga wancan, wannan naman ya shiga wancan, wannan ƙashi ya shiga wancan. To gaba ɗaya shi ma ya haɗe gaba ɗaya gaba Annabi Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ɗauki kanshi ya sa masa, shi ma sai kuka. Sannan sai ya kirawo zakara, zakara shi ma wannan gaba ɗaya ya kira wasu, Allah subhanahu wataala ya nuna mai gaba ɗaya ya riga ya yanka su, kamar ya kashe su kenan, ya riga da daka naman su, sannan ko ya rarraba su ba ma a waje ɗaya ba. Allah subhanahu wataala ya nuna mai wannan. Shi ne ce sun ba da wani kira su, Allah ce ya ci da kasa, haka suka zo masa da gaga wa alam ka sani anna Allah azizun Hakim. To shine a nan malam ya kawo wannan aya ne domin mu ƙara imani da Allah. Sannan kafiri wanda bai imani da ba ya kamata imani da Allah, yana ganin cewa ga wani annabin Allah ya nemi a tada mai mamata, an tada mamata na tsuntsaye. To wanda kaɗai ya isa aya ce daga cikin aya Allah. Sannan kuma sai zama an daddaka su, amma Allah a gaban shi ya haɗa masa wannan abubuwan, sannan ya tada su ya raya musu. Sannan ina jinin nan ba sai inda ya ba, ƙarshen wannan ya haɗa da wannan, saboda kuma jini ya riga ya bushe, amma Allah subhanahu wataala da ɓargo da komai duk Allah ta'ala ya wannan. To wannan ba wani abu malaika wannan sunan mu musulmi mu ƙara imani da Allah, mu san cewa duk abin da Allah aka ce zai yi. Domin yanzu idan Allah ya ga dama da ya ce kun fa yakun, sai hannun dama ka ya koma hagu, hannun hagun ka ya koma dama, saboda ai shi ya halarci abin. Ko kuma abu misali ya ce Allah ya ce kun fa yakun, ma'ana hey Nijar ta dawo ɓangaren Najeriya, Najeriya ta kuma ɓangaren Nijar gaba ɗaya sun yi musaya kenan gaba ɗaya. To shi inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa komai, ba abin da Allah ba zai iya ba. Domin fasba awalaysa allazi khalaqa samawati wal biqadirin ala an yakhluqa muslimun bala wa huwa al-khallaqul alim innama amru idza asha an yaqula kun fayakun. Domin shi Allah subhanahu wataala kun fayakun ne. Saboda malaka mana wannan ne domin mu ƙara imani da Allah. Sannan kuma shi mala a sharhi, malam Imam Bukhari ya kawo aya ɗaya, to shi malam wajen sharhi sai ga cewa to ayoyin guda uku ne wanda suka zo da irin wannan abu na imani. Saboda haka sai kawo wannan ayar ta Annabi Uzairu da Allah yake cewa aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatin ala urusha qala anna yuhazillahu da ba'da mautiha fa amma tawallahu mi'ata amin summa ba'asahu qala kam labis qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin wanzu ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzu ila himarika wa linaj'alaka ayatan lin-nas wanzu ila al-izami kayfa nunshuruha summa nakhsuha lahma falamma tabayyana law qala alam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Shi ma la shari Sai kawo wannan ya ce Allah subhanahu wataala, ma'ana akwai Annabi Uzairu, shi ma ya je wucewa ne ta wani gari. To da ya je wucewa wani garin, sai ya zama a hanya ya sai gurasa, wasu sun ce kuma waina ce, Allahu alam, wasu sun ce kuma a abinci ne. To sannan kuma sai ya tada ruwa a cikin irin ɗan butan na duma, saboda idan ya je ya zauna gindin bishiya kafin ya shiga garin, zai ci ƴan gurasa shi ko waina ko kuma abincin ne da ya tanada, sannan kuma ya sha ruwa. To shine ya zama Annabi zai ya wuce, shi ma sai ya ga wani mushi. Wancan na dabba ne, amma wannan kuma malamai sun ce a mushe da shi wanda ya gani shuka kamar na tsuntsu ne haka. To sai ga cewa muna ba kuma mamaki, domin Allah ta'ala shi ke ɗarsa musu a zuciya su annaba, domin su nemi Allah ya musu. Idan Allah ya yi musu da mutanensu da kuma al'umma za su gaba, ya zama aya gare su, saboda sallama ma Allah gaba ɗaya, ba wai suna inkari ga Allah. To shine Allah yake ba sai na Rasulullah ba yake cewa ya Rasulullah, ma'ana ka ba su labarin wanda ya zo wucewa ta wani algari, shine ake cewa Annabi Uzairu, yana kan abun hawansa. To da ya ga wannan mushen, sai Annabi zai tambaya Allah, qala ya ce anna yuhyi hazillahu ba'da mautiha, ya Allah, ma'ana yaya kake tada, ma'ana idan abu ya mutu, ya Allah, ta yaya kake tada abu idan ya mutu? Ma'ana ya fara cewa shi Annabi zai san cewa Allah zai karɓe shi wafati kuma Allah zai tada shi. To amma wannan irin kamar tsuntsaye haka, ma'ana ganin mamaki da Allah, kamar shi ma irin ta Annabi Ibrahim ne, yana kan ilmul yaqin, ma'ana ya ga haqqul yaqin, ma'ana ka ya ga ainul yaqin kuma haqqul yaqin. To shine sai ya zama Annabi Uzairu da ya faɗa haka, fa amma tahu Allahu mi'ata ami, sai Allah subhanahu ta'ala ma'ana ya kashe Annabi Uzairu a wannan wajen. To da ya kashe Annabi Uzairu shekara 100. To da ya kai shekara 100, shine Annabi Uzairu sai ya zama Allah ta'ala yana cika shekara 100 sun ba su, sai Allah ya tada shi. To sanda ya zo ya ga wannan abun, dama ga ƴan gurasarsa ko kuma ga wainan, sannan kuma ga abin shansa nan, sannan kuma Allah ya mai wafati a wajen, da ruwansa da abincinsa ga shi wafati. Sai Allah ta'ala ya tada shi. Ƙala ya Allah ce ya Uzairu, kam labis, ya gurgudan zamanka a nan waje yake ne? Allah yake tambaye shi. Ƙala sai annabi zai ce labisti yawman, ya Allah ai wuni ɗaya ne, au ba'a da yau ko ma a kwana ɗaya ne. Shekara 100 aka shi ba. Amma sai to sai Allah subhanahu ta'ala sai ba na sai Allah ta'ala ya nannaɗe masa, ya masa ɗayin waɗannan shekarun, sai ga ai kawai wuni ɗaya ko kuma kwana ɗaya. Ƙala sai Allah ta'ala ya ce masa bal labista mi'ata amin, ya Uzair, shekara ka 100 fa a nafa a kwance, shekara ka 100. Sai Uzair shi sai Allah ya ce to dalili kan magana da ka faɗa ne, amma abin da ke so da kai farko, fanzur ila da amika, wannan gurasa da ka so ma'ana ka duba ga me ya same ta. Shi ya ce qala anna yuhazillahu ba'da mautiha, Allah ya kake da mamaci. To sai Allah ya fara sa mai aya ta farko akan abincinsa. Saboda abinci da in ka aji ne yan kwanaki ke lalace. To yau ga abinci ya shekara 100, domin in ka ce gurasa ce ai da alkama aka yi, waye halicci alkama? Allah ne halicce ta. Idan ka ce an kwaba da ruwa, waye halicci ruwan? Allah ne halicci ruwan. Idan ka ce ma'ana wanda yake sarrafa gurasa, waye ya bashi ilhama ko kuma ya bashi basira yadda ake sarrafawa a gasa gurasa? Duk Allah ne. Saboda haka wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Saboda haka wa ma zalika Allah bi azizun. To sai kasance sai yake tambayar sa, yake cewa ka duba abincinka. Saboda haka wannan ita ce aya ta farko da Allah faɗa ka duba abinci, wannan abincin naka. Saboda haka me ya same? Sai annabi zai duba ya ga abincinsa. Wasu malaman sun ce a dama san da sai gurasa ya dan balle ta ne, ya ɗanɗana ya ji. To da ya ɗanɗana ta shi ya ɗan ɓalla ɗan kaɗan ya taho, in ya zo samu waje ya zauna ci. To sai ga inda ya ɓallan nan ba abin da ya samu wajen, sannan kuma ita kanta gurasar ba abin da ya same ta shekara 100. Saboda haka iya nan kaɗai kafiran duniya ya kamata sallama Allah gaba ɗaya. Sannan kuma da mutanen da suke zamanin Annabi Uzairu su ma wanda ba sallah Allah kamata ya sallama, saboda wannan aya da Allah ya nuna abincin shekara 100 bai lalace, wannan cikin ayan Allah. Mu kuma musulmai da muka ji wannan ta bakin sai na so mu ƙara imani da Allah, duk abin da aka ce Allah zai yi, abin da kake tunani ba zai yi ba, Allah zai iya yin shi. Saboda haka wannan aya ce babba daga cikin ayoyin Allah. Saboda haka za mu tsaya sai a cikin darasi na gaba.
Allah, wannan abubuwa da ka shayar da mu da muka ji daga bakin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ƙara mana imani. Allah ka cika zuciyarmu da hasken imani. Allah ka cika zuciyarmu da Allah da haske na ƙaunar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raya harshen mu Allah da salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda da mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka samu daga cikin bayan ka yarda du. Insha Allah sai a darasi na gaba za mu tsaya daga inda muka tsaya. Alhamdulillah, Allah mu gode ma.